Wannan shine full bidiyon yadda ake samun free WhatsApp number cikin sauki. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma ka tabbatar kayi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ka tabbatar kayi subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Kamar yadda kake gani haka, ina cikin Telegram channel nawa ne. Idan baka cikin wannan channel din, abinda zaka yi shine ka duba kasan wannan bidiyon da ka samu link nasa, ko kuma ka je cikin Telegram naka ka yi searching na King Umar Crypto Update. A nan ne muke sa duk wani new free update inda ake samun kuɗi, kuma wanda guarantee ne, har in ka tsaya ka yi komai da komai za ka samu alkhairi ƙwarai da gaske. Abinda za ka yi a nan da farko shine za ka yi join na wannan Telegram, wannan group din. To a ciki ne ake sa WhatsApp number, a ciki ne ake sa WhatsApp number, nan kuma a ciki ne ake karɓan OTP. Sai ku biyo ni. Kamar yadda kuke gani, yanzu dan join na wannan group din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na join nashi already da ke ni ina ciki. Kai idan ka shigo nan gurin da aka yi join, nan gurin da aka sa da aka lagun join, sai kai. To yanzu haka akwai sun sa free WhatsApp number a ciki yanzu nan, kuma zan yi aiki in samu kuma in fara wancan aikin da shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ƙarfe 6:30 da minti 2 suka sa wannan number. Abu na biyu kuma shine zan yi back na yi join na OTP group nasu kamar haka. Wannan link na biyu, gashi nan na shigo cikin OTP group nasu. To duk wani number da ka samu a can ka buɗe WhatsApp da shi, to a nan da su na turo ma OTP, OTP nashi kenan. To yanzu bari yi back, wato zan yi minimizing dan koma cikin group din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine group din. Gashi nan, wannan shine group din da aka sa free WhatsApp number. Wannan kuma shine wanda zaka na karɓan OTP a ciki. To yanzu haka bari in bi kan number kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun ban dama dan zaɓi Chrome, sai in tura shi. Gashi nan sun fitar min da nambobin barkatai. Ni da wani nambobin da na fi using gaskiya, na fi yin aiki da shi, nambobin da na fi yin aiki da shi shine Senegal. Senegal yawanci da ku kalle sa 221. Yauwa, gashi nan na zo fannin Senegal 221. To yanzu me dan yi da farko? Sai ka danna minimizing, ka yi minimizing nashi kamar yadda wayan ka ya fito haka. Sai ka dawo cikin Telegram din, sai ka yi back anan, sai ka shiga cikin OTP group din. Idan ka shigo cikin OTP group din kamar haka, to da ka yi ready ɗaukan OTP ne, sai ka ƙara yin back, sai ka dawo wajen number. To nan da aka ɗauki number ka je ka fara buɗe WhatsApp da shi, ko in ka danne kan number haka zai yi copy. To amma ina zuwa, sai ka yi back gaba ɗaya, ka yi minimizing, sai ka tafi cikin WhatsApp naka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp nawa, wannan shine WhatsApp nawa, wannan shi ma shine WhatsApp nawa. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka ina da free WhatsApp number da na ɗauka na buɗe yanzu haka na fara wannan aikin. Shi yasa ce bari in nuna muku strategy inda nake yin wannan aikin da shi. Yanzu haka zan shiga cikin group ɗin. Gashi nan, wannan free WhatsApp number ne, yanzu nan na ɗauka na buɗe WhatsApp da shi. To gashi nan kamar da kuke gani, wato shi banning fa dole ne WhatsApp sai sun yi banning naka. Ba wai free update ba ne suke yin banning naka, WhatsApp ne suke yin banning naka. Yanzu dan tafi cikin WSGO nawa wanda zan fara aiki yanzu yanzu nan. Yanzu bari tafi cikin sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan yi back sai na shiga cikin WSGO nawa ta application. Gashi na yi back. To ga WSGO nawa na application kenan. Idan kun kalla full bidiyon da muka yi akan yadda ake WSGO, da kalla yadda ake sauke application din. To yanzu dan shiga cikin WSGO nawa. Kamar yadda na faɗa muku, yanzu na fara wannan aikin, yanzu yanzu na fara wannan aikin. Wannan shine link nawa na farko, gashi nan. Wannan shine wanda yanzu na ɗauka na yi linking nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu nan fa ne linking nashi. Ku duba nan gurin ku gani, da ku kalla kamar 10 second ne ko kuma 10 second ba su ma samu point din ba. Bari in yi refresh nashi in duba in gani ko sun samu. Yauwa, gashi nan sun samu point din kamar yadda kuke gani. Kuma iya refresh nashi nayi, gashi nan sun na yi sending ɗaya, sun nuna mun ga kuma 100 point nawa gashi nan. To har sun ɗaura mun, gashi nan minti 12. To yanzu wannan number zan goge, sai na sa wancan number. Gashi nan, nan sa number na Senegal, nan sa number Senegal inda yanzu na yi copy. Bari in je in duba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa number Senegal in. Abinda kar ku manta da shi fa, duk ƙasar da kuka zaba, duk number ƙasar da kuka ɗauko da ku yi linking, sai kun taɓa nan gurin kun canja shi. Nan gurin zan goge number guda uku. Zan goge 221, shine number ƙasar Senegal. Zan taɓa gurin, gashi nan na goge 221. To sai ka taɓa wajen plus ɗin nan, nan wajen plus ɗin, sai ka sa 221 a wajen idan na Senegal ka ɗauko. Idan kuma na Iran ne, sai ka sa 98, sai ka goge 98 in gaban number naka. To yanzu dan taɓa gurin, dan taɓa nan wajen searching kamar yadda kuke gani. Nan wajen da aka sa searching gurin za ku taɓa, sai ku sa 221. Gashi nan ya fito muku da Senegal kamar yadda kuke gani. Gashi nan, wannan shine Senegal. To sai ku taɓa kansa. Idan baka canja country code din ba, to fa ka sani ko ka danna sai dai ta ma searching, ba za su tura ma, ba za su taɓa baka daman ka yi linking device ba, ba za su baka daman nan ba. To yanzu me nake jira? Zan taɓa get code kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa get code. Yanzu za su bani code. Da zaran sun bani code, zan yi copy nashi a nan gurin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To zan yi copy. Idan sun turo ma ta sama, sai ka taɓa shi. Idan kuma ba su turo ma ta sama ba, abinda za ka yi shine ka yi back, ka shiga cikin WhatsApp din naka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗin nan, WhatsApp ɗin da ka ɗauko free na free WhatsApp number kenan. Sai ka taɓa wajen dot guda uku nan. Idan ka taɓa, ga wajen da aka sa link device. Ku lura da kyau, wannan link device ɗin sai ku taɓa shi. Da zaran kun taɓa link device, sai ku ƙara taɓa link device again. Kuna taɓa link device, sai ku taɓa using data. Da ku sa thumbprint naku ko kuma passport naku, ko kuma in ce passport naka. Ga wani link device na a ƙasa again, da ƙara taɓa shi. Idan ya turo ma ta sama, kawai ka bi shi. To dan sa wancan code ɗin da ne kwafi in nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yana loading, yanzu nan zai yi insha Allah, sai mu jira shi. Wannan free WhatsApp number ana samu kuma suna taimakawa wajen yin wannan free update din sosai da sosai. Gashi nan. To nan kawai na ga dama komai ma dan sa, sai ne saving nashi. To yanzu haka yana active. Zan yi minimizing, zan dawo ciki. To yanzu dai nuna min yayi connecting. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yayi connecting. Gashi nan ya riga da yayi connecting, ƙarshen 24. To me kake jira? Sai ka taba sending. Idan ka taba sending, zai nuna ma confirm, sai ka taba confirm. Idan ka taba confirm, sai ka jira, zai nuna ma success. Ku lura da kyau, zai nuno success a nan ƙasa ƙasa. Ku lura da kyau, yanzu zai nuno success. Ba na so na yauwa. Gashi nan ya nuno success. To na tura message guda ɗaya kenan. Ya za a yi ka gane an rufe wannan WhatsApp ɗin naka? Kana tura message ɗaya fa suke rufe WhatsApp. Kana tura message ɗaya suke rufe WhatsApp. A ka samu WhatsApp ɗin da ya ma ƙoƙari shine WhatsApp guda ɗaya tura ma 20, amma ni gaskiya ba su cika tura mun ba. Sai ka yi minimizing, ka dawo cikin WhatsApp ɗin naka. Gashi nan, dawo kalla, sun rufe shi. Bari yi back a cikin WhatsApp ɗin. Kun kalla, sun rufe shi. To abin da za ka yi, sai ka taɓa nan wajen, ga wajen yanka guda uku, sai ka taɓa shi, sai ka koma register new number a wajen, sai ka taɓa "I agree, continue". To ya za ka yi yanzu? Sai ka fita, sai ka koma wannan. Ka riga da ka tura. Yanzu haka na tura message guda biyu kenan, sun rufe WhatsApp din. Sai ka fita, sai ka koma wajen nan, shine WhatsApp ina ba. Sai ka fita, sai ka koma wajen da kake ɗauko free WhatsApp number kamar haka, sai ka ci gaba da yin kwafi, kana buɗe WhatsApp din a ciki. Kun gani? Sai in koma, zan zo zan yi pasting nashi, zan cire nambobi guda uku, sai in taɓa next. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa next. To yanzu dan jira shi. Ya ban continue 01 ko ƙarshen number 2501, ya ban continue. To sai in danna continue. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya nuna min wannan fa yana kan wayar wani. To me zan yi yanzu? Sai ka taɓa back. Ga back a dungun nan gurin, wani arrow. In ka taɓa back, zai dawo da kai baya. Sai ka ƙara komawa, ka ƙara yin kwafin wani number. Abun fa sai da haƙuri fa, wallahi abun sai da haƙuri. Bari dan jajja ƙasa ƙasa. Gashi nan zan yi kwafi na number, sai in ƙara dawowa, sai in ƙara sa shi. Idan baka da haƙuri, to kuɗin ne ma fa ba ka samu ba, amma idan kana da haƙuri, kai da samun kuɗi gaskiya kun kulla. Nan taɓa yes, sai in taɓa verify another way, sai in taɓa continue. Gashi nan, bari mu kalla shi ko me zai nuna. Ƙarshen number, gashi wannan sun tura message, ƙarshen number shine 89. To sai ka yi minimizing da sauri, ka koma Telegram inda ake turo OTP. Idan ka shigo, bari ƙara dubawa da kyau, ƙarshen number shine 89. To gashi nan code ɗin, gashi nan ya shigo. Ina yake? Code ɗin ya shigo yanzu nan. Bari ƙara dubawa da kyau, amma code ɗin ya shigo, da ido na na kalli wannan code ɗin. Amma barin dawo, yana sama sama gaskiya. Ƙarshen 89, ku taya ni dubawa, ƙarshen 89. Barin jawo, barin jawo. Yauwa, gashi nan. Barin duba da kyau. Yauwa, shine wallahi. Gashi nan, ku lura da kyau. Kun kalle shi? Ku lura da kyau, gashi nan ƙarshen 89. Ku lura da kyau, da ku kalla an saka 7989 ko? To bari in dawo in nuna muku, in tabbatar muku wannan, saboda ku ne wannan bidiyon fa. Gashi nan, sai ku kalla 7989 ba. To bari in dawo. Idan ka dawo, sai ka yi kwafi na number wannan. Wajen kwafi in da aka taba, gashi nan kamar yadda kuke gani, wajen da aka sa wannan kwafi in, shi da aka taba. Idan ka taba wajen kwafi in, sai ka koma, sai ka dawo. Idan ka dawo, ga wani guri ne kamar akwati a nan gurin da aka taba shi, sai ka taba code din. Idan kuma yaya ne ba za ka gane nan ba, ba za ka gane wannan Hausan ba, to ka koma, sai ka riƙe wannan in. Bari mu duba shi. Yawwa, gashi nan. Ka koma, idan ka dawo sai ka riƙe code din naka. Ku lura da kyau, wannan shine code din, your WhatsApp business code ɗin nan. Ku duba da kyau, gashi nan 865756. To bari mu je mu sa shi. Gashi nan 865756. To gashi nan na ɗauko code ɗin kuma yanzu na sa shi. Yana loading, yana loading. Yanzu zai shiga da ni cikin WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi yanzu haka, sai ka taɓa continue. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, sai ka sa thumbprint naka. In ka taɓa continue, to ka sa thumbprint naka ne. Gashi nan na riga da na buɗe WhatsApp. Nan wajen business name kawai zan danna tarkace na ne, sai na taɓa, sai ka taɓa other business, sai ka taɓa next, sai ka taɓa else open kawai, sai ka ƙara taɓa next again, sai ka taɓa skip, sai ka ƙara skip. Ga skip ɗin a nan sama, kar ku kalla ina ta danna shi ba ku gane ba. Wannan shine skip ɗin. Sai ƙara taɓa skip again. To gashi nan yanzu zai shigo da mu cikin WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani. Sai mu jira shi ya yi loading. Yanzu zai shigo da mu cikin WhatsApp ɗin in Allah yarda. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kar ku manta da liking da share na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma kullum nake cikin faɗa mana shine ka tabbatar ka danna subscribe, ka tabbatar ka subscribe na wannan channel domin samun update masu kyau. Ka taɓa na not now ɗin nan. Gashi nan na riga da na shigo.
Dama numban na riga da na yi kwafi nasa ko kuma idan ka shigo baka san inda zaka samu numban ka ba, idan da business WhatsApp kake aiki kenan, abinda zaka yi shine ka taba wajen dot guda uku nan. Idan ka taba wajen dot guda uku nan, sai ka taba setting. Ga setting anan kamar yadda kuke gani, nan shine setting ba? Sai ka danna inda aka sa setting din. Ga wajen account anan, ku lura da kyau, nan gurin da aka sa account din, sai ka taba shi. Idan ka taba gurin account, ga wajen da aka saka maka changing number. Wannan gurin changing number, sai ka taba shi. Da zaran ka taba gurin da aka sa changing number, sai ka taba next. To zai baka number wayanka a nan gurin, sai ka yi kwafin sa, ka yi kwafi in shi. Gashi nan zan danne kansa dan yi kwafi. To me nake jira? Zan yi back in dawo fuskan WhatsApp din, sai in minimizing, sai in dawo cikin wannan free update ina, sai in sa number, sai in pasting na number. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na pasting nashi, sai in ƙara taɓa get code. Baran canja ƙasa ba, inda dama da na Senegal nake aiki, Senegal ne kuma har yanzu ma na Senegal na ƙara ɗaukowa. Sai in taɓa get code kamar yadda kuke gani, za su ƙara ban dama, za su ƙara ban code. To gashi sun turo min message a sama. Yanzu kan dan bi message ɗin. Ai na riga da na nuna muku, in ba su turo muku message ɗin ba, akwai inda za ku je ku shiga. Na riga da na nuna muku a baya. To gashi nan zan taɓa using data in ƙara sa thumbprint. Wannan duk na nuna muku shi. To dan ƙara sa code ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na ƙara sa wannan code ɗin da suka bani. To yanzu haka shi ma wannan zai yi linking. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu jira shi saboda ku nake yin bidiyon nan. Sai in ƙara danna tarkace na, sai in ƙara taɓa saving, sai in ƙara komawa baya, sai in dawo cikin update in dawo kalla, ya yi linking. Gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma ya yi linking. A take a gaban ku na yi aiki da guda nawa? Guda uku ba? To zan taɓa sending, sai ka taɓa sending, shi ma na nuna muku. Sai ka taɓa confirm ba? Idan ka taɓa confirm, to shi kenan, sai ka jira in ya tafi. Ku dinga lura da kyau, dai na nuna muku success. Barin ja arrow akai, da zaran ya fito, ku lura da kyau, ga success a nan ƙasa ya nuna. To shi kenan, na tura message uku yanzu haka a take. To sai ka yi back ka koma WhatsApp naka. Yauwa, ka yi back ka dawo WhatsApp naka haka, sai ka jira. Idan ba a rufe shi ba, kun ga yanzu wannan sun rufe shi. Idan aka rufe shi, yanda ka yi a can na nuna ma, da aka taɓa nan wajen, sai ka taɓa register new number, sai ka taɓa I agree, continue, sai ka ƙara komawa, sai ka ƙara zaɓen number. In ka ƙara zaɓen number, ka ƙara kwafi nashi, sai ka ƙara komawa, sai ka ƙara sa shi a nan. Gashi nan, sai ka ƙara sa shi, ka cire number guda uku. Gashi nan, sai ka taɓa continue again, sai ka ƙara taɓa verify another way, ka taɓa SMS ai. Yawa, sai ka jira yanzu. 94 ba? Ƙarshen wannan 6894. Gashi nan, shi ma sun tura min code. Sai in ƙara dawowa, sai ka taɓa nan last message wannan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan ɗan ƙaran, sai ka taɓa shi. Bari mu faka faka. In ka taɓa shi, sai ka duba, sai ka ɗan jajja shi haka, sai ka ɗan jajja shi. Me ma number nawa? Ƙarshen number na 94. To sai ka duba, in ka zo last ɗin, sai ka ɗan jajja sama sama haka. Ku duba da kyau, ƙarshen number na 94. Ko in ce ku taya ni dubawa, 7 to 6894 ne. Allah sarki, 6894. Bari mu dudduba shi. Idan ka ɗan jajjafa ka samu ba, sai ka komo ƙasa. Gashi nan, sai ka dawo ƙasa, kana duba a hankali fa. Ƙarshen number na 94 dai, bari mu dai duba shi. Yawwa, sai ka duba shi, ka duba shi. Yawwa, sai ka duba shi, sai ka ɗan jan shi. To gashi nan, ban samu ba, dukkan halamu yana can sama. Dan ƙara ɗan jan shi. Minti nawa ba? Bari tsaya da minti 2 baya kawai, ko in ce bari je da yanzu an ci minti 4 ba? Yawwa, barin daga nan sai in ɗan jajja su. Gashi nan dai duk kuna gani. Kar ka yi sama sosai haka, kar ka yi ƙasa sosai. Kana dawowa, tsayawa nuna muku wannan arrow da na shi yasa na rasa wannan code ɗin. Kun fahimta ba? Yawwa, tsayawa nuna muku arrow da na yi shine ainihin dalilin yasa na rasa code ɗin. Amma kai kana dawowa, nan take da ka kalli code ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, bari mu je. Hanya wannan ban rasa shi ba. Tsayawa nuna muku wancan arrow da nan shine ainihin babban abin da ya sa na rasa code ɗin. Idan kana fita kai minimizing, to shikenan. Ina ga zan tsaya muku a haka, da fatan kun riga da kun gane. Yawwa, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sai a ci gaba da yin free update ba fashi, dan free update yana kawo kuɗi. Wallahi idan ka mayar da hankali akan wannan update din, wallahi ka fi ƙarfin 5,000, 10,000 kullum, 5,000, 10,000 kullum. Wannan na nuna muku strategy inda nake aiki da shi ne wajen samo free WhatsApp number kenan fa, shine na nuna muku. Kuma wannan bidiyon ya ci a ce kun gane. Sannan kuma abu na gaba da na manta ban sanar da ku ba, ni iya lambobin da na fi yin aiki da shi daga Iran sai kuma Senegal. Iran sai Senegal. Ku dinga lura da kyau, number mai ƙarshe 22, ai number mai country code 221 da kuma mai 98, to da su na fi yin aiki gaskiya. Allah ya ba mu sa'a. Sai a je a yi looting akan WSDO, a je a yi looting akan free update namu na WhatsApp. Wannan shine strategy inda nake aiki. Ga wanda suke kallon wannan bidiyon a Telegram, Kar ku manta, ku tabbatar kun duba kasan wannan bidiyon, akwai link na Telegram ɗin nan. Kana danna kan link din da ya kawo ka wannan wajen free WhatsApp number, sai kai join nashi. Idan kai, sai ka fara yin join in group. Anan da aka kalla join, anan da aka kalla join, ka fara yin join nashi. Sannan ka tabbatar ka yi subscribe. Abu na gaba, ka tabbatar ka yi liking da share na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.